Yanda za ka yi mining na Satoshi Bitcoin ka samu kuɗi a ciki sosai. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A koda yaushe dai ni ne na Kwandali Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka yi mining na wato Satoshi cikin sauƙi. So zan aje maka link ɗin shi wannan miners a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. So idan ka duba ƙasan description ɗin wannan bidiyon, za ka ga wato link ɗin da zan aje mana. Idan ka je ka ɗauko, idan ka shiga ka taɓa wato kan link ɗin, zai kai ka guri kamar haka. So amma idan wani shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mu subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da na tsara sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai fara aiki. So a yanzu misali na danna wato link, ka danna link ɗin. So mu link ɗin yana cikin WhatsApp. So yanzu misali wannan shine link ɗin. Ga link ɗin nan a nan gurin kamar haka. Idan ka taba shi kai tsaye zaka dan jira ya searching. So yana kawo ka nan gurin. A nan gurin ga wani alama nan a inda aka rubuta register. So wannan shine fuskan shi application idan ka shiga. So idan ka danna wato link ɗin ya kawo ka nan gurin, sai ka danna alamar inda aka rubuta register kamar haka. So a nan gurin da ka ga an rubuta email address na, ana buƙatan ka sa Gmail ɗinka ne. So sai mu yi haka, sai mu duba wato wani Gmail ɗin da za mu yi amfani da shi. Misali ka sa Gmail ɗinka kamar haka, sai ka danna wato alamar next. So kana danna next, gashi na ya baka wani code a nan gurin. Sai ka shiga nan inda aka rubuta image verification code, sai ka rubuta mishi su wannan code ɗin da suka sa. Sun sa mana wato 9635, sai ka danna next. Kana danna next, gashi na an ce email verification code. Gashi na a nan gefe zaka ga yana wani dan ƙirga. Sai ka je cikin Gmail ɗinka ka ɗauko wannan code ɗin da za su tura maka ta Gmail ɗin da ka yi amfani da shi a nan gurin kamar yadda kake gani. So yanzu za mu duba wato Gmail namu. Kana zuwa kai tsaye kaga idan ka shigo Gmail ɗinka, gashi nan kamar haka. Sai ka kwafi wato code ɗin a nan gurin, sai ka ɗan danne shi kamar haka, sai ka danna copy, sai ka minimize, ka koma cikin shi wato gurin, sai ka paste na shi wannan abin nan ɗin code ɗin, sai ka danna next kamar yadda kake gani. So kana danna next, a nan gurin zaka sa wato login password, sannan sai a kasan kai confirming kamar yadda kake gani. So yanzu misali za mu sa password ɗinmu. Ana son ka sa mai ƙarfi, misali ka sa capital letter misali, sannan sai ka ɗan yi rubuta sunan wani abu misali, sai ka sa kai combination kamar yadda aka sani. So yanzu za mu sa wato password namu, za mu yi confirming kuma. Kamar yadda aka sani, gashi nan mun sa password kuma mun yi confirming kamar yadda aka sani, sai mu danna wato register. So kana danna register, gashi nan ya baka wani alama registration successful, suka ce download app to start mining, sai ka danna OK. So kana zuwa nan, gashi nan a nan gurin da aka baka alamar download, sai ka danna download. So mu mun riga mun yi downloading din shi wannan application din. So idan kai downloading, sai mu je ka ga inda za ka yi login a application din. So yanzu misali ka riga ka yi downloading din application din kamar yadda kake gani. Wannan shine inda ka rubuta Satoshi. So kana zuwa da ka danna shi kan application din, zamu je mu login kamar yadda aka sani. So kana zuwa da ya kawo ka nan gurin, zaka danna nan alamar me. So da ka danna me, sai ka shiga nan inda aka rubuta welcome to Satoshi. Kana dannawa zai baka alama inda zaka yi login. So gashi nan kamar yadda ka gani, za a ce ka sa wato wannan Gmail din da password, sai ka danna login kamar yadda aka sani. Yanzu bari mu sa wato shi wannan Gmail din da password ɗinsa. So mun gama sawa, sai ka danna wato login. So kana danna login zai kawo ka nan gurin. Ka riga ka yi login din wannan Gmail din kai tsaye account ɗinka kenan. So yanzu abin da za ka yi, sai ka danna wato wannan na tsakiyar da aka rubuta mining saboda ka fara mining. So kuma duk mutum ɗaya idan ka gaito, za a ƙara maka wato wani percentage, gudun mining ɗin ka zai ƙaru sosai sosai. Za ka ga dandanan ka samu mining. So yanzu sai mu danna mining kamar yadda aka sani. So kana zuwa an ka danna start mining, zai ce maka za ka yi wato za ka ɗauko, idan kana da wato national ID card, za ka yi amfani da NIN number ka saboda ya confirming kai ne. So yanzu misali mun danna start mining kamar yadda aka sani a nan gurin. So kun ga inda aka rubuta "To start mining, you need to complete the real name authentication first." Kun ga sai ka rubuta, sai ka danna wato alamar inda aka rubuta verifying kamar yadda aka sani. So kana zuwa a nan gurin, idan dai har za ka yi amfani da NIN number ne ko kuma driving license, sai ka shiga. So sai ka danna wato idan NIN number ne, sai ka rubuta ainihin sunanka wato na kan wannan national ID card din. So kana rubuta sunan complete, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta wato NIN, sai ka rubuta musu NIN. Kana sa wato NIN din. So saboda mu mun riga mun yi wannan verification din, mun riga mun wuce, ka ba da mu maimaita da wannan NIN din. So yanzu misali ka riga ka sa wannan NIN number a nan gurin, sai ka danna inda aka rubuta start face verification. Kana dannawa zai huce, zai ce ka ɗauki hoton fuskar ka. Zaka ji suna maka magana da Turanci, sai ka dinga saisaitawa. Idan sun ce ka yi down ne da a fuskar ka, sai ka karkata wato alamar fuskar ka. Idan kuma sun ce ka yi right ne ko left, Ko kuma off, duk zaka fahimta abin da suke nufi, tunda za su dinga nuna maka a gefe. So bayan ka riga ka wannan, ka tura, sun yi successful, zaka ga wato mining ɗinka ya fara. Yanzu misali sai mu koma kan shi application, kan account ɗinmu wanda muka riga mun fara mining ɗin da daɗewa. So yanzu za mu je mu yi login ɗin wancan account ɗin. So kun ga da ka shigo ka yi abin nan, ka riga ka gama complete, zai kawo maka wato fuska kamar yadda ake gani. So kun ga wato adadin abin da muke da shi, sai ka danna wato mining ɗin nan kamar yadda kuke gani. Idan ka zo a nan gurin yadda aka rubuta BTCS ɗin nan, ga mining din da muka yi nan, muna da 3.298 kaza kaza, gashi nan. Sannan a gefen shi nan ta dama zaka ga BTC muna da 0.00000156. Sannan muna da 5 miners wanda muka gayyata, gashi nan kamar yadda kake gani. So idan ka yi mining, ka danna start mining ɗin nan, ya kawo maka nan gurin, gashi nan da aka rubuta mining, da ga wani alama na yana ta jujjuyawa. So in dai ka haka, ko da ka rufe data ma, zai dinga mining ne, ba ruwan shi. Kamar yadda kake gani, idan ka daɗe kana mining din zuwa kamar awa 2 ko 3, zaka iya zuwa ka shiga, ko ma yaushe ne zaka iya shiga ka zo, zaka ga mining ɗin ka tare a nan ƙasa. Sai ka danna inda aka rubuta receive BTCS, gashi nan kamar yadda ake gani. So kana danna wannan receive ɗin nan, a nan gurin wato inda mining ɗin ka yake taruwa, zaka ga yana karuwa. So yanzu misali bari mu danna mai receiving din wannan ka gani. Kun ga har ya karu a nan gurin. So kun ga koda mun fita application din, mining din yana aiki. So yanzu misali ta yaya zaka copy link ɗinka don ka je ka gayyaci mutane? So abin da zaka yi a nan gurin shine, ga wani alama nan guda biyu a can sama, inda na farko aka rubuta recruit miners, sannan aka rubuta na biyu aka rubuta white paper. Sai ka danna na farkon kamar yadda kake gani. So da ka danna, gashi na anan gefe inda aka rubuta miner recruitment URL kamar yadda kake gani. So kana zuwa in ka danna wato copy, ka riga ka copy din wato link ɗinka kenan. Ka gani, copy successful. So duk wanda ka gayyata, zaka ga mining ɗinka yana gudu, cikin ƙanƙanin lokaci ka tara mining. So yanzu abin da ake bukata, ta yaya za ka yi ka cire wato wannan mining ɗin da kai zuwa wallet address ɗinka? So yanzu idan kana da wallet ɗin wato Trust Wallet ko kuma wata wallet ɗin da za ka yi receiving ɗin wannan mining ɗin da ka yi idan ka riga ka yi. So a nan gurin kun ga wannan shine BTC ɗinmu, shine ainihin wato mining ɗin idan ka tara za ka cire. So idan ka danna wato wannan alamar me ɗin nan, kana danna alamar me kamar yadda kake gani, so sai ka zo ka tabi wato alamar inda aka rubuta BTC na tsakiyar nan kenan. So da ka danna shi, zai kawo maka wato wannan fuskar kamar haka. Kaga a nan value din mu muna da wato value US dollar muna da 0.07 ne. So idan ya kai minimum withdraw, za mu cire su kai tsaye. So amma yanzu bai kai minimum withdraw ba, don haka ba zai fita ta wannan hanya ba. So yanzu in zaka cire kai tsaye, idan ka je ka kwafo link ɗinka na wato Satoshi a can wato Trust Wallet kamar yadda aka sani, sai ka je ka kwafo link address, sai ka zo ka danna wato value. Kana zuwa nan za ka kaga wato available ɗinka gashi nan 0.0000156. So sai ka danna wato withdraw. Kana dannawa, za ka sa wato a nan gurin za ka rubuta wato za ka yi pasting ɗin wannan a wallet address da ka kwafo. Sai anan kuma ka danna ka rubuta musu minimum withdraw ɗinka. So anan gashi amount, kaga rubuta minimum withdraw gashi 0.002 ne. Idan ya kai 0.002, za mu iya withdraw kai tsaye. So idan ka danna abin nan, kai pasting na wallet address kai tsaye a nan gurin, ka sa minimum withdraw, a adadin kuɗin da za ka cire, sai ka danna a nan gurin inda aka rubuta assign password, sai ka rubuta wato password ɗin wannan Gmail ɗin da ka sa wajen a buɗe account ɗin. Kai tsaye da ka sa, kai tsaye za ka danna BTC withdraw. Cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga sun je a wato wallet address ɗinka na Trust Wallet ko kuma wata wallet ɗin a kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba. So mun gode, mun gode, ku kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.